Ka duba rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan gaba ɗayanta rayuwa ce da ta addini ne da ya ma'ana addinin Musulunci a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan gaba ɗayansa ya dogara ne akan ruwayatul ahad. Shi kansa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda yake aikawa su je su isar da addini, kaga in duk wanda aka ce ya je isar da addini wani waje, zai isar da tushen addini, shine aqida, kafin a yi maganar shari'o'i.
Kwarai da gaske.
Misali, Mu'adh bin Jabal, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi Yaman, yace: "Innaka ta'ti qauman ahla kitab, liyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa tarwa ila an yuwahhidullah.
shahadatu
Idan fa inhum ajabuka lidhalik
fa'alim
fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim salawat khams salawat fil yawm wal layla."
fil yawmi
Kaga ya tura shi da aqida kafin Sauran ibada.
kafin ibada.
Shi kadai ya tura gari guda ɗaya, ko ka ce yanki guda gaba ɗaya, don yankin Yaman ba wai ƙasa yanzu Yaman, a'a, duk abin da ya shafi su Oman da sauransu duk sun shiga cikin Yaman a wancan lokacin.
shiga yankin Yaman. Na'am.
Sai daga baya ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Abu Musa al-Ash'ari ya zama mataimaki gare shi. A ƙa'ida ta Mu'tazila, har yanzu ruwayar su ruwayar ahad ce, dan su biyu ne kacal da ba su kai haddi na tawaturi ba. Amma Manzo Allah ya ce su je su isar da addini, kuma duk abin da suka je suka faɗa wa mutanen da suka je gare su, za su karɓa ne.
Kwarai da gaske.
Ba za su ce ai yanzu ku ahad ne, ɗaiɗaiku ne, ai in Manzo Allah yana so mu yi imani da shi ya turo mana adadi na mutawaturi.
Sai ya turo tawaga.
Ba su faɗi haka ba.
Kwarai kuwa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Dihiyatul Kalbi zuwa ga wannan Kisra, zuwa ga Kisra.
Can Rum ke.
Rome. Ya je ya kai masa risala ta kiransa zuwa ga addini. Kaga mutum ɗaya ya tura. Kisra bai ce ai ba zan karɓi wannan ruwayar ba saboda ruwayar Ahad ce, me yasa bai turo Bataliya guda ba?
mutum ɗaya ce. tawaga.
Sai ya ƙi karɓa saboda taurin kansa. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba shi uzuri cewa ai to mutum ɗaya tal na tura masa ba. Da aka kawo masa ruwayan cewa risala ta isa gare shi, saƙon ya isa gare shi, amma ya ƙi karɓa, bar ma ya yaga takardar, sai Manzon Allah ya musu mummuna addu'a: "Allahumma mazziq mulka, ya Allah ka Kekketa mulkin su kamar yadda suka keta wannan takardar."
Kekketa.
Haka ko Allah ya keta mulkin su, ya zama daga wannan ya zama ƙarshen mulkin Kisra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen Najran da suka zo gare shi, ya ce zai aika musu jakada, zai aika musu dan sako da zai je ya yi musu bayanin yadda shari'a take da yadda za su yi zakka. Ya ce: "La'ab'athanna ilaikum rajulan amina."
Allahu akbar.
Zan aiko muku mutum amintacce. Haka ya ce: "La'ab'athanna ilaikum rajulan aminan haqqa amin", haƙiƙanin amintacce. Sauran sahabbai da suka ji wannan, kowa yana kwaɗayin ina ma za a tura shi, ba wai don kwaɗayin ya zama ɗan saƙo kaɗai ya je ya amfana da wani abu, a saboda ya rabauta da wannan shaida cewa shi amini ne.
Saboda wannan shaidar. Allahu akbar. Kaga wanda duk ya samu shaida Annabi
To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika Abu Ubaida ibn Jarrah.
Amintacce.
Amintacce, shi sa ake kiransa aminu hadhihi umma.
Aminu hadhihi Umma.
Kaga duka waɗannan hadith ne mai ahad.
Kwarai.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.